Kai, in namiji ya so tona wa matarsa asiri ba daɗi. Wani da ya tashi yanka wa matarsa tsiya, kin san me yayi? Abin rikodin, na'ura da take rikodin, da ya wanka zai fita aiki, ita ya danna, ya sa mata batura masu kyau, kawai ya danna ya ajiye. Duk abin da ake yi a gidan nan da wayoyinta, inda take yawan zama a nan ya ajiye, ba ta sani ba. Abu kan yana bayan kujera, ashe yana ta naɗa. Aka ci rashin sa'a. Wata rana wata ƙawarta ta zo, aka yi rubdugu akan uwar miji. Wance shegiyar uwa kenan, ki mun addu'a Allah ya sa ne maganin ta. Ashe ana ɗauka ba ta sani ba. Ita kuma ƙawar, kika ƙyale ta, ai tsofaffin zamanin nan in ba casa ta kike ba, ba za ta shafa miki lafiya ba. To yanzu ya za a yi? Kin san me za a yi? Akwai malam wani a unguwa kaza, dubunki 40 ta ishe ki. Ta ce 40? Yo ni ko 100 ma zan bayar, ai sai in bayar in dai za a min maganin tsohuwan nan. Yo ta ce yo ko kashe ta za a yi sai a kashe ta. Ta ce a'a, banda kisa dai, a dan illata ta dai. Wannan gulmace-gulmace ne naku na mata da ƙawayenku suke zuwa ku saki jiki ku ta gulma. Tunda baki ji tsoron Allah ba, sai Allah ya toni asirinki ta wani wuri da baki sani ba. Yana zuwa ya ɗauko rediyonsa ta rikodin ɗinsa ya kashe, ya yi wa rediyo godiya. Ta tara masa abubuwa. Zai fita ofis wata rana ya tafi, ya je kurin ya kunna, ya rufe ofis ɗinsa ya kunna. Ya ji bala'in da ake masa a gida, ya ce wai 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 wai. Ya zo ya kama fada yana kaza, aka ce aka rantse da sunan Allah duka da ƙur'ani duka, ta ce ba ta yi ba. Ya ce to jama'a saurara. Sai ya ɗauko mata rediyo ya me ya danna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu al'amarin nan namu ya kai haka, sa ido har rikodin ɗina ake, to ka sallame ni, ni ba zan iya wannan zaman tuhuma ba, ni wallahi na gaji, Allah ya sani, ita ma wannan da ta zo ai ni da wasa nake mata, dan ka ji na faɗi kaza kaza. A a a a a a. Me yasa na gaya miki wannan? Ki daina barin ƙawaye suna zuwa kuna maganganu na cin mutuncin masu gidajenku ko cin mutuncin uwar miji. In kin tsira ta nan gurin fa, ta can baki tsira ba. Ki daina bari wata kina cikin ni'imarki kina zaman gidanki ta zo ta kashe miki aure rana ɗaya. Ki daina. Duk wacce ta kawo miki tayin wani abu, in na alheri ne bismillah, in ba na alheri ba ne ki ce na gode, kuma ki taka mata birki. Da ta kira ki za ta zo ki ce wallahi iya haƙuri, ina da ɗan tafiya, ina da ɗan uzuri, ayyuka sun min yawa, ko kuma mai gidana yana nan, shikenan kin sallame ta. Ku gyara. Duniya cikin tonan asiri ake. Kuma kin ga zagin uwar miji ɗin nan, duk mijin da ya fahimci kina zama a gefe kina zagan masa uwa, aurenki ya mutu. Duk soyayyar da zaki nuna masa na munafurci a zahiri, kin san mace a zahiri a nuna a lailaye ka, a shafa maka mai kamar ana riƙe da kwai, ana lallaba ka, ana kaza, amma in labarin uwarka ya zo kamar a dafa kaya a bata ta ci. Wannan wace irin soyayya ne? Kina son sa ba kiya son uwarsa. Ko uwarsa ma tana da hali mara kyau, lallaba ta a rabu lafiya. Me kike wani gaggawa? Yaushe ne ma za ta tafi ta barku? Kun gane wannan karatun? Kun gane wannan sirrin? To yanzu abin da ƙawaye suke yi malama, idan mace tana so ta miki sharri, sai ita kuma ta zo da abin ɗauka in ana so a kashe miki aure. Sai a zugo wata da nunar da zimmar masoyiyarki ce, a zo a zurma kiki ta faɗin maganganu. Sai kin gama ta tas, ita fa ta zuga ki. Sai a je a ɗauki rikodin ɗin, sai a je a kai wa mijinki. Kawai sai dai ki ga ga takarda, shi wane wane ya sallame ki saki uku, har uku. Me ya faru? An kai masa abin da kika faɗa, kuma wata ce ta zo ta zuga ki.
Lambarsa kawai za a nema ta WhatsApp kawai sai a ce ga wani audio mai muhimmanci akan iyalinka ka saurara, muna maka fatan alkhairi, Allah baka ikon gyara gidanka. In ya zo ya ji aurenki ya mutu. Ke yau saboda masifa da rashin zaman lafiya ta kai ga yanzu wata za ta iya ƙulla ƙawance da ke, ta zama hamimiyarki, masoyiyarki, abokiyar shawararki, amma wallahi maƙiyarki ce. Amma alaƙa ce ta waya, sai ta ta chatting da ke, ashe duk chatting da take yi tana saving, tana haddacewa, sai ta zungure ki akan uwar mijinki, ko ta zungure ki akan abin nan, ko ta yi wani shari ta ce ke yau fa mai gida na yake gaya min ya fa ga mijinki fa da wata fa, ke kina ina? Kin ga duk wacce ta gaya miki wannan ai zaki ɗauka ƙawarki ce, ki saki jiki ki zazzage shi, ko ki tada hankalinki, ki ta yi ana ɗaukan hoton, ana ɗaukan hoton, ana ɗaukan hoton, ana ajiyewa, ana ajiyewa. Wata rana kwatsam sai a nemi lambar wayar mai gidanki kawai sai a tura masa a ce ga chatin ɗin da ake da matarka, aure ya mutu. Ba a amintuwa da ƙawaye, ku daina boys da wanda take boys, wai ƙawa, wai kin cikin ƙoshe, wai ƙawa, wai ta zo, wai magana sirri, wai kina tura ta voice a WhatsApp. Ai WhatsApp bai zama sirri ba yanzu. Wallahi duk wacce take da baki cake cake tana zuwa tana surutu tana magana yana tafiya, in kika saki magana in ya fita ya fita daga hannunki. Kina yi za a ɗauka, a ɗauka sai a tura wani guri, sai a ko kin goge yana can wancan wuri. Akwai wayar da yanzu a zamani in ka riga ka tura abu ko ka goge a wajen ka to a can bai gogu ba. Muryarki, ki je ki tura muryarki, ko da kin fasa, ko da kaza, ko da kaza, ta ta yawo, kina da wani uzuri ko wurin alkali aka je ko wurin ubanki ne sai ce a zance ya kare, ai wannan muryarki ce. Da haka ku yi taka tsantsan da mutane. Yau fa zamani ya kai iyayena mata, wallahi wata yar uwar ko wata kawar ko ta waya ko ta WhatsApp ne in an ganta wallahi zama ake ko kashi ake ka zauna a cikin kashin dimbas, shi yafi maka alheri. Ina baku wannan shawarwari ne dan ni na san aure yana ta mutuwa, ban san iya adadin kes da ne ta warwarewa da ba da haƙuri da mutuwar aure akan irin wani abubuwan da nake gaya muku ba. Life ne, tabbataccen abu ne, definitely yana faruwa. To muna ta kare muku gidan auren saboda a ɗan lallaba a yi a hankali. Da haka don Allah maza ku yi kishi a hankali, mata kuma ku yi kishi a hankali, ku bi sannu-sannu, duniya sai da sannu-sannu. In kishin mace yayi yawa za ta yi ta cin abinci amma ba ta ƙiba. Kishi malama, kishi, kishin mace fa yakan mai da ita mummuna ko kyakkyawa ce. Wallahi malama haka zaki ga da ɗan ni'imarta da waye ta fara turbuna sai ƙashi yake bayyana. Zafin kishi da ɗan haskenta wani dabbare dabbaren baƙi ya fara fito mata. Menene? Baƙin kishi ne. Ki ga mace tana ta bushewa kamar tuwon kusa take ci. Kishi ku daina yi, ki bi sannu, ki daina buɗe wayar mijinki. Ya ku mata masu ɗaukan wayar miji suna dubawa bai sani ba, da ke nake. Duk wacce take son zaman lafiya kar ta ga abin da ba ta so ga mijinta. Daina ɗaukan wayar mijin kina dubawa. In dai namijin wannan zamani ne, ina tabbatar miki wata ran sai kin ga bakin ciki da abin da ba kya so. To shi ku kashi in yana lulluɓe a falo ko a ƙarƙashin kujera a rufe a lulluɓe, sai ka ci tuwonka da ɗumamenka da komai da komai baka san da shi ba, ka gama ka tashi ka tafi ko? Duk mummunan abu ai muninsa yana bayyana ne in an gan shi ko? To me ya kai ki na zuwa ki binciko mummunan abu? Wata kira ni a waya, haba mala, ai wallahi mutumin nan baya tsoron Allah, haba mala, ai wallahi maza ba su amana, malam ni na gaji da maza, in dai maza haka suke to me amfanin auren kaza ka. Nace ke yanzu duk wani abin da ke faɗa ai zaki ce wallahi malam duk a wayarsa na gani, malam confirm ina da evidence, ina da hujja, malam na yi screenshot, malam na ɗauki wai na malam kaza kaza. Nace to waye kai ki? Nace ki nutsu, yanzu da ba dan kin je kin buɗe wayar su kin gano ba, Yanzu da kin ci ɗumamen ki, kin ci abincin ki, hankalinki a kwance, kina cikin kiba. Ya je ta abinsa, kina addu'a Allah ya kare ki daga sharrin namiji. To yanzu ga kin gani, za ki iya gyarawa? Kin gagara gyarawa sai da kika kira ni in taimaka miki da shawara. Ashe kin ga satan wayar miji, ɗaukan bayanan wayar miji ba shine zai warware miki matsala ba. Na wani lokacin bayanan suna da amfani saboda kafa hujja, amma duk wacce ta ce wai za ta rinka bibiyar wayar mijinta don ta ga me yake yi, za ki ga abin da zai hana ki bacci. Kuma mijin nakin na fa ko malami ne ko shek ne, eh ƙwarai kuwa, kawai karki duba. Ai wani shek din ya gaya wa matarsa, ya ce kin ga hajiya muna zaman lafiya da rufin asiri. Ta ce eh ƙwarai kuwa. Ya ce kin ga yanzu shekarun mu kaza muna da yaya. Ya ce to zaman lafiyan ki, kin ga wannan wayar ba ruwanki da ita. Ya ce ni dan adam ne, ni dan adam ne, ba ruwanki da wayata. Wayata za ki sha'ani da ita, ranar da na mutu za a buɗe password, za ku duba kuɗin banki na. Amma magana ki rinka buɗe min waya ko a kira ni kina amsa waya, ta ce ba na so, kar amu wannan a gidana. Bincike a waya ba na so. Ya ce ba san ki ne ba na yi ba, ba yadda da ke ne ban yi ba, amma ni ma ina da wasu sirrace sirrace na da duk duniya Allah kaɗai ya baro kansa ni ina ajiyewa a cikin wayata. Da haka maganan ki ɗauki wayata kullum, wayata tana hannunki, ki shiga can ki shiga can. Yace ba zan fa yadda ba. Kin yadda? Ta yi shiru. Kin aminta? Ta ce eh. Yace to shikenan, haza wassalam, kar ki taɓa mun waya, amma ni kuma zan rinka duba taki lokaci bayan lokaci. Ha, to ai gaskiya ne, ai shine ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'in ai. Wato ba ya adalci ba, a ƙyale kike sakata ki wala ko? To ai shi to an yadda yana fita, ai shi mai gidanki ne, shi fa mai kula da ke ne, shi mai miki tarbiyya ne, shi mai gyara ki ne in kin kauce. Ko wataƙila zai ga kina ɗan abubuwa da ƙawaye ya baki shawara, ya kika gani? Ba laifi a wata ya ɗan duba sau ɗaya sau biyu haka. In ya ga wani suna an rubuta KDK, to ya ɗan duba ya gani. In ya ga wani suna an rubuta Hansa'o, ko ba haka ba ne, ya ɗan bincika ya gani. Ta wata mata ta je tana bincika lambar wayar mijinta, sai ta ga an rubuta Salishi, Salishi. Ta ce Salishi, ni na taɓa jin suna Salishi. Ta ce bari dai in bila'in wayan nan. Tana buyi tana kira, sai ta ce hello, sai ta ji yar budurwa tana amsawa. Ita ta ɗauka irin kuskure tafin ero ne, Salihi yake so rubuta, ashe Saliha ne, Saliha ne. Sai ya gyara ya ce Salishi. To maza haka suke, in dai zai sebin ɗin sunan mace baya sa sunan mace. An wuce muku, tunanin ya fi ƙarfin ku wallahi. Ba wani namiji da zai zo wai ya haddace wai sunan wata da suke harka wai da sunanta, musamman in ya san ke me abu nan ne. Kuma duk lambar da kika ga an sa A, an sa point U, an sa B, an sa K, irin wannan dige-dige, to ki ji tsoron ki kiyayi wannan lambobin. Yana dubawa, yana dubawa. Ha, wani kuma can da yake sunan ubanta yake sawa, ita ɗin sunanta sai ya sa lamba, sai ya sa ɗan harafin kawai a ƙarshe. Maryam Ibrahim zai sa sunanta, Maryam Ibrahim misali ne, ki haƙuri in sunanki Maryam Ibrahim ba da ke nake ba, misali ne Maryam Ibrahim. Suna ɗan soyayya da ita, kuma yana jin tsoron mata suka da gane. Idan ya zo sai ya saka Alhaji Ibrahim M. Me zai sa? Alhaji Ibrahim M. Kina duba, oh Alhaji Ibrahim ne, kin wuce, ya gama da ke. Kullum in ya dawo wayarsa sai ki ga wayar ƙarshe da yi da zai shiga gida Alhaji Ibrahim. Kullum in zai fita, in kin shiga kafin ki kawo mai kayan karyawa, sai ga wayar da ya fara bugawa da safe Alhaji Ibrahim. Wannan wani irin Alhaji Ibrahim ne makale mata. Da kuna mun addu'a sosai, da na gaya muku sirrin maza, amma ba zan sake faɗa ba, ya isa haka. Allah ya sa mana albarka. Allah ya sa ku fi ƙarfin mazajenku. Allah ya sa ku fi ƙarfin mazajenku.